What's up, ladies and gentlemen?
Babbar magana, G-Fresh da Al-Amin Triple sun shiga wata gasa ta musamman wadda shahararren mawaƙin siyasa ya sa, wato Dauda Kahutu Rarara, inda ya sa gagarumar gasar akan waƙar zaman lafiya a Najeriya.
‘Yan uwa ɗaya dukkan laifi.
Don haka ina masoya, ga ranar ku, za ku iya zaɓar G-Fresh da Al-Amin Triple ta hanyar tura saƙo akan wannan lamba da za ku gani.
Lafiya ya fi zama ɗan sarki, kwanciyar hankali da lumana wannan yafi. Najeriya ƙasar mu ai tana da faɗi.
Za ku iya tura saƙo akan wannan lambar da kuka gani, kuma za ku iya turawa daga ko'ina a faɗin duniya. Kawai ku rubuta cewa kun zaɓi G-Fresh da Al-Amin domin waƙarsu ta yi ma'ana kuma ta faɗakar akan zaman lafiyar Najeriya.
Tashi lafiya, mu zauna lafiya.
Hukumar kula da wannan tantancewa sun ba da sanarwar cewa zuwa gobe Lahadi in Allah ya kai mu, wato 11 ga wannan wata na huɗu da muke ciki, za a gama wannan zaɓe kuma za a bayyana wanda ya nasara.
Ba mu da lalaci. Ina magana kan wannan zamanin.
Don haka kar ku manta, ku yi sauri ku gaggauta nuna soyayyarku ga G-Fresh da Al-Amin ta hanyar tura saƙonku cewa kun zaɓi G-Fresh da Al-Amin domin waƙarsu ta yi ma'ana.
Let's eradicate the poverty.
Ga kuma lambar da za ku tura wannan saƙo daga ko'ina kuke a faɗin duniya.
Ko kuma laƙani alkhairi zai faruwa. Zai faruwa. Mu taru maza da mata mu canja wa ƙasar nan Najeriya fasali. Dan Allah al'umma a yi nagari. Mu zama wakilai masu nazari. Idan muna a raye yau mu sani gobe za mu kasance a kabari.